To jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagar na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan matashi da kuke gani na farko, wato gashi nan da jaka da wannan wuka da kuma mashin a gabansa, wato ana bikin Najeriya ta cika shekaru 61 da ranar Allah, misalin ƙarfe 2:30 na rana. Suna tafiya da abokin shi akan wannan mashin ɗin da shi ma ana zargin sato shi suka yi, suka tare wata baiwar Allah, suka je za su kwaci wayarta, ta kauce da wayar, suka kawo wuka za su caka mata, sai suka kwaci wannan jakar. To, bayan sun kwaci jakar, sai ta yi ƙoƙari ta yi ihu, sannan kuma akwai mai adai sau ya taimaka mata ta bi su. To Allah ya taimake mu dai tare da taimakon al'umma, ga wannan ya zo hannu, ɗayan ma dai yana can a asibiti. To ga ta dai za ku je daga bakinta. To Hajiya, a taƙaice me ya faru ne?
Jiya bayan mun fito za mu unguwa, muna ciki a daidaita sahu. Kawai sai muka ga maza biyu a kan babur inda suka raɓo mu. Sai kawai ɗaya ya sa hannu a cikin a daidaita sahun yana ƙoƙarin karɓan wayata, sai na riƙe waya. Da na riƙe waya, sai da ya ga cewa na riƙe waya, sai ya saki waya, sai ya kama jaka. Da na kama jakan nima muna kokowa da shi, sai kawai ya zaro wuƙa. Yana zaro wuƙa, ƙawata ta ce sakan masa jakan, sakan masa jakan. Sai kawai na sakan masa jakan, sai suka gudu. Suka gudu, sai muke ihu ɓarawo ɓarawo, inda aka yi nasara wasu suka biyo su daga mashin aka kama su.
To su biyu ne, ina ɗayan yake?
Ɗayan yana asibiti, ya sha duka, inda 'yan unguwa da suka kama shi suka yi mai dukan tsiya. Yanzu yana asibiti, rai na hannun Allah.
To yanzu gashi dai kuma Allah ya sa dai ba su caka miki wuƙa ba, sun kwaci wayar ki ba, ya yake ji a ranki?
Wallahi na ji daɗi kam, alhamdulillah, tunda ba su saka min wukan ba. Dan da suna da sa'a da ni za su kashe.
To alhamdulillah, gashi dai ɗaya daga cikin matashin wancan yana asibiti, za ku ji daga bakin sa kafin mu zo kan wannan ɗayan. Shi ma ana bikin wato Najeriya ta cika shekaru 61 jiya ranar 1 ga watan 10, shi ma ya je tsallaka wani kamfani, wato shi ma alhamdulillah da taimakon al'umma suka kamo shi suka danka mana shi. Kai taso. Me sunanka?
Khalid Musa.
Na?
Khalid Musa.
Shekarunka nawa?
26.
A ina kake da zama?
A Sheka.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin me kai.
Muna tafiya akan mashin ranar Juma'a jiya kenan. Mun taho a daidai Tukuntawa da ni da wanda yake bayan mashin ɗin abokina. Sai muka ga a daidaita sahu da mace a ciki da waya da jaka. Sai muka je aka karɓi jakarta, muka tafi da gudu muna gudu. Muka shiga cikin unguwar Tukuntawa da mashin. To Allah sai bai ba mu nasara ba, mutanen unguwa suka riƙe mu, suka kama mu, suka danƙa mu ga hannun hukuma.
To na ga ƙafanka, me a ƙafanka nan?
Wannan faɗuwa ne akan mashin lokacin da nake neman gudu na tsira.
Idan fa?
Ido shi kuma wannan bayan an riƙe mu ne manyan unguwa suka karɓe mu, sai mutanen unguwa suka zo suna mana duka.
Da kai da kuka je?
Da ni da abokina ne.
Da me kuka yi amfani wajen ƙwacen jakar?
Mun yi amfani da wuƙa.
Ina wuƙar take?
Ga ta nan akan mashin ɗin nan.
Kai, wannan wuƙar? Ta. To shi ina ɗayan yake?
Shi yana a kwance a asibiti, ni kuma ina nan police station na Sheka.
Me ya same shi?
Gaskiya ya ji duka ne, an yi mai duka mutanen unguwa, banda Allah ya taimaka hukuma ta zo da sai dai wani labarin da ba wannan ba gari.
To kai yanzu da me da me kake sha na shaye-shaye?
Ina shan sigari, ina shan wiwi.
Allah kiyaye. Kai taso, kai ma zauna. Ɗebo wannan abubuwan, ɗebo wannan yawa, matso gaba. Ya na kana tafiyar tatata? Da ƙarfi, eh?
Jikin na ya tsami gaba ɗaya sa.
Me ya tsami?
Jikina ne.
Kallo ni nan.
Jikina ne gaba ɗaya ya tsami sa.
To wannan abin da yake hannunka menene? Kallo ni.
Wallahi waya ce.
Waya?
Eh, ƙofa waya ce ta kangon wani ban Allah na shiga na.
Ya sunanka? Kallo ni nan daga kai. Ya sunanka? Aje waya to, aje. Miƙe tsaye.
Ya sunanka?
Sunana Umar Ali.
Na?
Sunana Umar Ali.
Shekarunka nawa?
30.
Kallo ne nan. A ina kake da zama?
A Zoo Road.
Na?
Hausa Zoo Road.
To ga ka a wurin 'yan sanda, me kai?
Wallahi laifin da nake kenan, wannan wayar da na zuwa na je na sara a kangon Kamfanin Allah.
Kai me? Me ka je ka yi?
Waya ce na je na sara a kamfanin wani bawan Allah.
Ka zara ko ka sata?
Na sata.
Ka je kangon yayi sau nawa?
Na? Wannan shine na huɗu.
A ina kangon yake?
A nan Maidile yake sa.
To kai, wani abin da ka yi ya sunansa?
Na?
Ya sunan abin da ka yi?
Wallahi tallahi abin da na yi sunansa rashin adalci. Ban yi adalci ba, ban yi masa adalci ba, ban kai na adalci ba.
To na ga me nan ne, na ga an ja ma layi, me nan?
Sa wannan duk raunuka ne wanda aka yi mun gabaki ɗaya na mutanen unguwa, amma na tuba, ba zan sake ba. Wannan dama ba hali.
Da me da me kake sha?
Na? Ina shan sigari, ina shan wiwi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji sun faɗa, yanzu dai ga su a hannun 'yan sanda, da wancan da yake asibitin, da wannan, da shi kansa wannan ɓarawon da ya je tsallaka wato wancan kamfani ya musu sata. Da zarar an kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya ga al'umma na irin wannan haɗin kai da ake ba mu, da yake yanzu ba a barin wayannan ɓata gari, in an ji motsin su ana ƙoƙari ana kamo su ana kawo mana. Muna godiya sosai da irin wannan aiki da kuke, kuma a kowane lokaci muna ƙara jan hankali a daina ɗaukar doka a hannu, a yi abin da ya kamata, in an kamo su a yi ƙoƙari a kawo mana. Sannan insha Allahu za mu gudanar da binciken da ya kamata, wato mu gurfanar da su waɗannan 'yan fashi da makami a gaban kotu da laifi na wato fashi da suka yi da wannan makami. Haka zalika shi kansa ma wannan mashin din mun samu labarin cewa sato shi suka yi. To shi ma dai za mu gama bincike, in mun kammala za mu haɗa musu har wannan laifin mu gurfanar da su a gaban kotu. Shi ma wannan ɓarawon da kuke gani, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu, wato domin ya girba abin da ya shuka. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Sannan muna roƙon al'umma a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya sa in dai suna garin nan Allah ya tona musu asiri su zuwa hannun hukuma. Mun gode, mun gode, mun gode.